ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Laraba, yau muna 21 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan 4 miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin suratul Hajj, za mu shiga tafsirin aya ta 58 a cikin wannan sura. Kafin mu shiga tafsiri, akwai ɗan uwa Sheikh Musa Mansur Adam, wanda cousin ne na Sheikh Ja'far Mahmud Adam, kuma ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa, masu ilmantarwa, masu da'awa, musamman a yankin Daura da jihar Katsina. Allah ya masa rasuwa jiya, kuma an yi jana'izarsa a jiya. Sa shi addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya haskaka masa makwancinsa, ya yalwata masa kabarinsa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa, abinda ya bari Allah subhanahu wataala ya alkinta masa su. Akwai ɗan uwa da muke tare da shi nan, Malam Zahraddin Baban Takko, shi ma an musu rashe-rashe har sau biyu a baya, kuma mu sanya mamatansu a cikin addu'a. Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Akwai Alhaji Umaru wanda muke tare da shi mai masaukinmu, shi ma an musu rashe-rashe a baya, don mu sa su a cikin addu'o'inmu. Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah subhanahu wata'ala ya kyautata makwancinsu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu. Abinda aka bari kuma a baya, Allah subhanahu wata'ala ya kula musu da shi. Sannan kuma muna godiya ga dukkan waɗanda suka ji neman tallafinmu kuma suka tallafa. Samu waɗanda suka tallafa mana da abin da muka ce muna nema, muna musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya karɓa musu, Allah ya sa musu a mizani, Allah ya ƙara albarka a cikin dukiyoyinsu, Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a rayuwarsu da zurriyarsu, Allah ya ba su jinkiri mai amfani. Allah ya yawaita mana irin su a cikin garin Bauchi ko a jihar Bauchi da wajen Bauchi da Najeriya duka. Allah ya yawaita mana irin su, Allah ya yawaita mana irin su. Masu son aikin alkhairi, Ubangiji subhanahu wataala ya agaza musu, Allah ya wuce musu gaba a cikin lamuransu duka. Muna musu addu'a, muna musu fatan alkhairi, muna musu fatan su gama da rayuwa lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina hajaru fi sabilillahi, Waɗanda kuma suka yi hijira dan Allah, thumma qutilu, sannan aka kashe su, aw matu, ko suka mutu, la yarzuqannahumullahu rizqan hasana, lalle tabbas Allah zai azurta su azurtawa mai kyau. Wa inna Allah lahuwa khairur raziqin, kuma lalle Allah tabbas shine fiyayyen masu azurtawa. La yudkhilannahum mudkhalan yardawnahu, lalle tabbas zai shigar da su mashigar da za su yarda da ita. Wa inna Allah la alimun halim, kuma lalle Allah tabbas masani ne mai haƙuri. A baya Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu cewa mulki gaba ɗaya nashi ne ranar gobe kiyama, sannan kuma shine zai yi hukunci tsakanin bayinsa, ya saka wa waɗanda suka kyautata da kyakkyawan sakamako, waɗanda suka munana kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu mummunan sakamako, ya shigar da muminai gidajen aljanna. To a nan sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya ware muhajiruna, waɗanda suka yi ƙaura, suka bar garuruwansu, suka bar gidajensu, suka bar ƴan uwansu, suka bar sana'o'insu, suka bar duk wani abu nasu, suka tafi wasu ƙasashe don tsira da addininsu, kamar yadda mutanen Makka suka yi hijira zuwa Habasha, hijira ta farko da ta biyu, sannan suka sake yin hijira zuwa Madina tare da manzo sallallahu alaihi wasallam don su gudu da addininsu, su tsira da addininsu, su samu inda za su bauta wa Allah cikin ‘yanci da kwanciyar hankali da walwala. To Allah subhanahu wata'ala sai ya keɓance su da ambato, yake faɗar irin gwaggwaɓan ladan da ya tanada musu ranar gobe kiyama. Ya ce wallazina hajaru fi sabilillahi, waɗanda kuma suka yi hijira domin Allah, suka bar gidajensu da ƙasashensu, suka ƙaurace wa komai, wasu ma suka bar ‘ya'yansu da dukiyoyinsu da ‘yan uwansu, fi sabilillahi, don neman yardar Allah subhanahu wata'ala, don biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, don taimakawa manzansa da addininsa. Allah ya ce thumma qutilu aw matu, sannan sai aka kashe su a fagen daga, a fagen jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, aw matu, ko kuma suka mutu akan shimfiɗinsu. Allah subhanahu wata'ala yake musu wannan bisharar cewa lalle tabbas zai azurta su da arziki mai kyau. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci waɗanda aka kashe da waɗanda suka mutu, da wanda aka kashe shi wajen ɗaukar kalmar Allah da wanda ya mutu. Hakanan kowane ne za a kashe shi ko zai mutu, za a kashe shi da sanadiyar wani dalili, wato wani ya yi sanadiyar salwantar da rayuwarsa, ko kuma ya haɗu da wani hatsari wanda zai sa ya rasa rayuwarsa, da kuma wanda zai mutu a ɗakinsa a kan shimfiɗarsa. Dukkaninsu sun mutu ne da ajalinsu, babu wanda ya ƙetare ajalinsa, babu kuma wanda ya kasa ajalinsa, kowa sai da ajalinsa ya cika ya mutu. Ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala. Allah ya ce ba ta yiwa ga wani rai ya mutu sai da izinin Allah. Ce wani rubutaccen abu ne ƙayyadajje. Allah subhanahu wata'ala ya rubuta wa kowa ajalinsa tun kafin ya zo duniya, tun kafin a halicce shi da bayan an halicce shi. Kafin a halicce shi, a cikin ilimin Allah subhanahu wata'ala ya san abin da zai halitta, ya san kuma abin da zai halitta gwargwadon ajalin da zai yi, rayuwar da zai yi a bayan ƙasa. Allah ya san wannan a cikin iliminsa, fi sabiqi ilmihi. Sannan wannan ilimin nasa kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta abin a cikin Lauhul Mahfuz. Yana nan rubuce a cikin Lauhul Mahfuz kowane abu da Allah zai halitta da irin yadda wannan abin zai rayuwa da gwargwadon rayuwar da zai a bayan ƙasa, yana nan a rubuce. Sannan kuma bayan an busawa kowane ɗan adam ransa a cikin mahaifiyarsa, za a umarci mala'ika ya rubuta ajalinsa, ya rubuta arzikinsa, ya rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Saboda haka komai yana nan a ƙididdige, kitaban mu'ajjala, rubutacce ne kuma ƙayyadajje ne.
Saboda haka waɗanda ba su san Allah ba su suke zaton cewa akan iya gaggautowa wani da mutuwa kafin lokacinta. Wanda duk kaga ya mutu, sai dai asbab ɗin mutuwa ne za su zama daban-daban, amma mutuwar guda ɗaya ce. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya gargaɗi mu'minai ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru wa qalu li ikhwanihim idha darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu
عندنا ما
law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Allah subhanahu wataala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku zamo kamar waɗanda suka kafirta, wa qalu li ikhwanihim, har ma suka ce wa ƴan uwansu, idza darabu fil ardi, yayin da suka yi tafiya a bayan ƙasa, aw kanu ghuzzan, ko suka zanto mayaka sun fita yaƙi aka kashe su a can, ce law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Suka cewa ai da ba su fita ba sun zauna tare da mu da ba su mutu ba, ko kuma da ba a kashe su ba. Alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin. Allah subhanahu wata'ala ya ba su martani yake cewa waɗanda suka ce wa ‘'yan uwansu alhalin sun yi zaman su a gida sun ƙi fita yaƙi, suke cewa laukano indana, suke cewa qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu, da sun yi mana biyayya sun ji shawarar mu ba su fita yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai da ba a kashe su ba. Allah ya mayar musu da martani ya ce qul fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin. Ce to ku kare wa kanku mutuwa, ku kare wa kanku mutuwa idan har ku masu gaskiya ne. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cewa koda a ce wanda Allah subhanahu wata'ala da ya rubuta wa mutuwa, koda a ce yana gidansa ne, to sai wannan abin da yake ajalin nasa ya fito da shi. Qul law min fi buyutikum قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم.
قل لو كنتم في
Allah ce ko da a cikin gidajen ku kuke, labaraza alladhina kutiba alaihim alqatl ila madaji'ihim, da waɗanda aka riga aka rubuta musu mutuwa kisa sai sun fito zuwa wajen mutuwarsu inda za su kwanta dama. Saboda haka ita mutuwa ba a kubuce mata, ba a tsere mata. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. A duk inda kuke mutuwa za ta riske ku, ko da kuna cikin manya-manyan gine-gine waɗanda aka ɗaukaka su, aka yi su dogaye, aka yi katanga mai tsawo, mutuwa za ta riske ku duk inda kuke. To nan da Allah ya ce qutilu aw matu, ba yana nufin cewa wanda aka kashe an kashe shi kafin ajalinsa ba ne, wanda ya mutu kuma ya mutu daidai ajalinsa. Ana faɗar sababin ne kawai. Wannan sababin mutuwarsa shine ya fita ɗaukaka kalmar Allah, maƙiya Allah suka kashe shi. Wannan kuma ya mutu a gidansa, a kan shimfiɗarsa, a ɗakinsa. To shine a nan Ubangiji duk ya haɗa su saboda wannan falalar ta hijira, duk ya yi musu sakamako iri ɗaya. Ce wallazina hajaru fi sabilillahi thumma qutilu aw matu, waɗanda suka yi hijira dan Allah sannan aka kashe su ko suka mutu. Allah ce la yarzuqannahumullahu rizqan hasana, lalle Allah zai azurta su arziki mai kyau. Wannan bushara ce, bushara ce, albishir ne Allah subhanahu wataala yake wa waɗanda suka yi hijira cewa a kowane yanayi suka koma ga Allah za su samu ladan su cikakke, sawa'un sun koma ga Allah ne ta hanyar shahada fi sabilillah ko kuma sun koma ga Allah ne ta hanyar sun mutu a gidajensu. Ubangiji ba zai hana musu wannan ladan ba. A nan Allah subhanahu wata'ala ya daidaita su a lada, ya daidaita wanda ya mutu a fagen daga da kuma wanda ya mutu a gida, ya daidaita su a lada saboda niyyar su iri ɗaya ce. Dukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk niyyar su guda ɗaya ce, shine sun yi hijira dan Allah ne, sun yi hijira dan ɗaukaka addinin Allah ne, sun yi hijira dan su ba wa addinin Allah kariya, su tsare addinin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka wanda ya samu yayi shahada daga cikin su, Da wanda bai samu shahada daga cikinsu ba, duk Allah subhanahu wataala ya tattara su a lada iri ɗaya saboda haɗuwar manufarsu da haɗuwar niyyar su wuri guda. Abu ɗaya suka yi niyya dukkaninsu. Wannan aya da ita Fadala ibn Ubaid al-Ansari as-sahabi ya ainihin kafa hujja da cewa wanda yake kan addinin Allah yana fafutuka, da wanda aka kashe a saboda addinin Allah da wanda ma ya mutu a gida, duk a falala ɗaya suke, babu bambanci. Kamar yadda ya tabbata a cikin littafin tafsirin Ibn Abi Hatim, Ibn Kathir ya kawo ruwayar a cikin tafsirinsa cewa Fadala ibn Ubaid ya kasance a wani guri da ake kira Birodisa, sai aka fito da wasu gawawwaki guda biyu. Ɗaya daga cikin gawawwakin nan mayaƙi ne, mujahidi ne fi sabilillah, an kashe shi a wajen yaƙi. Ɗaya kuma ya rasu a gida ne a kwance akan shimfiɗarsa. Da aka fito da su, sai mutane duk gaba ɗaya aka baɓe, sai aka tafi jana'izar shi wanda ya mutu a fagen daga, aka bar wannan shi kaɗai. Sai Fadala, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ke cewa ya aka yi na ga mutane duk sun ɓaɓe sun koma wajen wancan, sun bar wannan shi kaɗai? Sai aka ce da shi haza qatilun fi sabilillah, ai wancan a fagen daga aka kashe shi, don haka shahidi ne. To sai yake cewa wallahi ma ubali min ayi hufratayhi ma bu'ithtu, isma'u kitab Allah walladhina hajaru fi sabilillah thumma qutilu aw matu la yarzuqannahum Allah rizqan hasana wa inna Allah lahuwa khairur raziqin. Ya karanta musu wannan ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa waɗanda suka yi hijira dan Allah, sannan aka kashe su ko suka mutu, aka kashe su ma'ana a fagen daga ko suka mutu a gidan dajinsu, lalle la yarzuqannahum Allahu rizqan hasana, lalle tabbas Allah zai azurta su azurtawa mai kyau. A wata ruwaya wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam Fadalah ibn Ubayd ya je kabarin wannan da ya rasu a gida ya tsuguna yana masa addu'a. Sai aka ce da shi tarakta shahida falam tajlis indahu, ya aka kaje ka tsuguna gaban kabarin wancan kabar shahidi wanda shi yayi shahada? Sai yake cewa ma ubali min ayi hufratayhi ma bu'ithtu, ban damu ba daga kowane kabari za a tashe ni. Wato in dai mutum yana kan tafarkin Allah, yana bin addinin Allah, to kai ya damu ko za a tashe shi daga kabarin shahidai ne ko wanda ba shahidai ba. Sannan sai ya karanta wannan aya, sannan sai ya ce fa ma tabtaghi ayyuhal abdu idza udkhilta mudkhalan tardah, me kuma kake nema, me yayi saura kuma da kake nema idan aka shigar da kai wannan mashiga da zaka yarda da ita? Wa ruziqta rizqan hasanan, aka azarta ka da arziki mai kyau. Yace wallahi ma ubali min ayi hufratayhi ma bu'istu, wallahi ban damu ba matuƙar dai wannan ta samu, daga kowane kabari ne za a fito da ni. Imam Muslim a cikin ingantaccen littafinsa ya rawaito ruwaya daga Sahal ibn Hunayf, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ce man sa'ala shahadata bi sidqin ballaghahu Allahu manazil ash-shuhada wa in mata ala firashi. Wanda duk ya roki shahada da gaske har zuci, to Allah zai kai shi matsayin shahidai ko da akan shimfiɗar siyarsu. Amma ga manya-manya waɗanda suka yi jagoranci a harkar jihadi na ɗaukar ma Allah irin su Khalid ibn al-Walid, ba su mutu a fagen daga ba, sai suka mutu a kan shimfiɗarsu. Wannan ba zai hana su samu wannan daraja da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa ba. Lace la yarzuqannahumullahu rizqan hasanan, lalle tabbas Allah zai azurta su azurtawa mai kyau, wato sakamako mai kyau. Malamai suna da maganganu guda biyu dangane da rizqan hasanan ɗin nan. Menene azurta, wace ce azurtawa mai kyau? Wasu suka ce ana nufin halal, Allah zai azurta su da halal. Wato duk waɗanda suka yi hijira dan Allah, Allah subhanahu wataala zai musu wannan, zai ba su arziki na halal. Wannan Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhuma an samu wannan tafsiri daga wajensa.
Wasu suka ce rizqan hasanan ana nufin aljanna, Allah zai ba su aljanna. Wannan tafsirin an same shi daga Suddi. Wannan yayi daidai da fadar Allah subhanahu wataala da yake cewa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a wa man yakhruju min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah madaukakin sarki ke cewa man yuhajir fi sabilillah, wanda duk yayi hijira dan Allah, yajid fil ardi muraghaman kathiran, zai samu wuraren hijira mai yawa a bayan ƙasa, wa sa'a, kuma zai samu yalwa. Wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, wanda duk ya fita daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzansa, thumma yudrikuhu al-maut, sannan sai mutuwa ta riske shi kafin ya ƙarasa wajen hijirarsa. Allah ya ce faqad waqa ajruhu ala Allah, ladansa ya tabbata a wurin Allah. Duk da bai kai ga inda zai je ba, bai kai ga garin hijirarsa ba, amma tunda Allah subhanahu wataala ya san niyyarsa, sai Allah subhanahu wataala ya bashi ladansa cikakke. Faqad waqa ajruhu ala Allah, ladansa ya tabbata a wurin Allah. Wal kana Allahu ghafurar rahima, Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah subhanahu wataala yayi alkawarin gidan aljanna da sakamako mai kyau ga dukkan waɗanda suka yi hijira suka bar gidaddajinsu, suka yi haƙuri da juriya akan cutar da su da aka yi don Allah, suka yi yaƙi don ba wa addinin Allah kariya, aka kashe wasu daga cikinsu. Allah ya alkawarin sai ya kankare musu laifuffukansu kuma sai ya shigar da su gidajen aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinsu. Wannan kyakkyawan sakamako ne da Allah ya musu tanadi. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd والذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Allah yake cewa Allah ya ansa musu addu'o'insu, Ubangijinsu ya ansa musu addu'o'insu cewa ba zai tozarta aikin mai aiki daga cikinsu ba, namiji ne ko mace, sashinsu daga sashi. Allah ce waɗanda suka yi hijira kuma aka fitar da su daga gidajensu, aka cutar da su dan Allah, suka yi yaƙi aka kashe su, la'ukaffiranna anhum sayyi'atihim, a ce lalle tabbas sai na kankare musu zunubansu, wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, kuma lalle tabbas sai na shigar da su gidajen aljanna waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, thawaban min indillah, sakamako ne daga Allah, wallahu indahu husnul thawab, a wajen Allah ne kyakkyawan sakamako yake. Wannan su ne wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko, su ne na farko da za su shiga cikin wani alkawari na Ubangiji. Dan kuwa su ne na farko da tarihi ya gaya mana cewa a cikin wannan al'umma sun tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi ta taɓurza da su, an kai ruwa rana da su, an wahalar da su, an jigata su, wasu an salwantar musu da rayuwarsu, wasu na ‘'yan uwansu sun rasa dukiyoyinsu, sun bar garuruwansu, sun yi ƙaura, sun zo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun kasance tare da shi tsawon shekarun da yana isar da wannan saƙo. Bayan ya gama rayuwa tare da su ya koma ga Allah, ba su tsaya nan ba, suka ci gaba da dakon addinin, suka riƙa shiga da shi, suna kutsawa da shi lungu-lungu, saƙo-saƙo, ba inda bai kai, wato dirinsa bai kai a duniya ba, a dalilin waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga babu zalunci mafi muni da ya kai wani ya ce wasu za su iya samun wannan garaɓasa da wannan alkawari na Ubangiji amma ba da sahabban Annabi. Wani zai zo daga baya shi ya samu shiga cikin wannan alkawari, amma banda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, banda su Sayyidina Abubakar, banda su Sayyidina Umar, banda su Sayyidina Uthman, banda su Abdurrahman ibn Auf, banda su Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Zaid, Talha ibn Ubaidillah, Zubair ibn al-Awwam, Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, Abu Huraira, sauran manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Mutum ya kalle su ya ware su duk irin abin da suka bayar na gudunmawa ga addini, ya ce su wannan alkawarin na Ubangiji bai shafe su. Ai kaga babu zalunci da ya kai wannan, babu rashin kunya da ta kai wannan, babu tsaurin idan da ya kai wannan. Ko mutum wai yana tutiya shi musulmi ne, yana jin shi zai samu kuɓuta a gaban Allah, yana jin shi Allah zai sa shi aljanna. Amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka sha gumurzu, suka wahala, suka ba da dukiyarsu, suka ba da rayukansu, su za su tafi wuta, amma shi zai tafi aljanna.
Subhanallah.
Ai kaga hauka ya kare a nan. Mai hankali ba zai yi wannan ba. Wallahi babu mai hankali irin na ɗan adam, ko hankalin dabba mutum yake da shi, ya kalli waɗannan bayan Allah ya ce su sun tafi wuta amma shi ya tafi aljanna. Ƙazami da shi. Abin akwai takaici. A karanta ayoyin Allah waɗanda suka sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karanta su ga waɗannan bayan Allah, su suka haddace ayoyin, su suka karantar da al'umma ayoyin nan, su suka rubuta su, aka same su a cikin littafin Alkur'ani a rubuce, amma su ba su a cikin alkawarin, ba su a cikin alkawarin. Amma wani nashi da yake girmamawa shi yana ciki, shi ma yana ciki, matarsa tana ciki, ‘ya'yansa suna ciki. Amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manya manyan sahabbansa, aminansa, abokan shawararsa, wanda suke bin sa sallah, mamunsa a baya, su ba sa ciki. Wannan alkawari da yake yi, su waye suka fara hijira? Su waye aka fara kashewa? Su waye suka fara mutuwa akan wannan addini? Su ne. A zo kana karanta wallazina hajaru fi sabilillah thumma qutilu aw matu la yarzuqannahum Allahu rizqan hasana, kace ba su a ciki. Allah yayi ta magana da wasu wanda nan gaba ne za su zo, amma waɗancan da Allah yake saukar da ayoyin suna nan, babu su a ciki, su Allah ba zai azurta su ba. Wannan hauka har ina. To za mu ga a cikin wannan tafsiri guda biyu da malamai suka yi na rizqan hasana, wasu suka ce halal, kaga kenan ana nufin arziki na nan duniya, wasu suka ce ana nufin arziki na lahira. Su malamai suka ce duka biyu. Allah cewa ya arziki mai kyau, arziki mai kyau ya ƙunshi arziki na duniya, ya ƙunshi arziki na lahira. Duka Allah ya saki maganar haka, bai mata kaidi ba. La yarzuqannahum Allahu rizqan hasana. Sannan gaba Allah ya faɗi shigar da su kuma aljanna, shine mudkhalan yarzawnahu. Shi yasa al-allamatu as-sa'di rahimahullahu ta'ala yake cewa tana yi wa annal ma'na annal muhajira fi sabilillah, wanda yayi wa hijira dan Allah, qad takaffala bi rizqihi fi dunya rizqan wasi'an hasana. Allah ya ɗauki masa nauyin bashi arziki a duniya, arziki mai yalwa mai kyau. Sawa'un alima Allah minhu annahu yamutu ala firashihi aw yuqtalu shahidan. Sawa'un Allah subhanahu wata'ala ya ga ya sani cewa mutumin nan zai mutu ne shahidi ko zai mutu ne akan shimfiɗarsa. Fa kulluhum madmunun lahu rizq, dukkaninsu Allah ya lamince musu arzikinsu. Fala yutawahhamu annahu idza kharaja min diyarihi, kada ayi zaton cewa dan ya fito ya bar gidajensa, ya bar dukiyarsa, zai fada cikin talauci ne, zai fada cikin matsananciyar buƙata. Lokacin da sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira, duk sun bar abin da suka mallaka, sun bar dukiyoyinsu, kadarorinsu, gidajensu, ababen kasuwancinsu, dabbobinsu, duk sun bar su. Haka kowa ya taho shi, daga shi sai abin hawansa, daga shi sai abin hawansa, sai abin da matafiyi zai iya ɗauka na guziri. Amma sauran abubuwan da suka mallaka duka sun bar su a can baya, sun bar su a Maka, kafirai suka hau suka danne. Da suka zo Madina, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haɗa mu'akhat, ɗan uwantaka, kirawo mutumin da yawo hijira, a nemo wani daga cikin 'yan Madina da suka yi imani, al'ansar, sai a haɗa su, ce to kai wani shine tare da kai, ka je abin da ka ci ya ci, ka saman masa matsuguni.
Haka aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taraba su, su kuma waɗanda suka rungume su mala hannu biyu biyu, suka riƙa raba dukiyarsu, rabi suna ba wa ƴan uwansu dukiya. Wani ma har cewa shi zai ba da matansa ma biyu ne, zai saki ɗaya, Abdurrahman ibn Auf ya sai ya aure ɗaya, Sa'ad ibn Rabi. Ya ce zai raba dukiyarsa rabi ya bashi rabi su ya shiga kasuwa. Ke mutanen Makka ‘yan kasuwa ne, mutanen Madina ko manoma ne. Abdurrahman ibn Auf ya ce a riƙe dukiyarka kuma ka ci gaba da zama da matanka. Kawai nuna min inda kasuwa take. Ka nuna masa kasuwa, sai gashi kafin ka ce me ya zama ɗaya daga cikin hamshaƙan masu kuɗin sahabbai. To haka Allah ya azurta su, wasu da suka zo kwana suka riƙe a suffa dan gidajen muminai ma sun cika. Ba inda za su ma je a ba su gurin makwanci. A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam gidan nan suke kwana, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas. Lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya hijira ba inda zai zauna. Amma sai gashi kafin ya bar duniya yana ɗaya cikin hamshaƙan masu arziki. Kusan shi yake ɗaukar nauyin cimar iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tsawon shekara. Zai tanada musu abinci da su ci har ƙarshen shekara. Ta shekara ta zo kuma tanadan musu haka. Ga su Zubair ibn al-Awwam, su duk sun bar dukiyoyinsu a can. Da suka zo Madina suka shiga kasuwa, suna saye suna sayarwa. Allah ya cika musu wannan alkawarin, la yarzuqannahumullahu rizqan hasana. Allah ya ba su arziki mai kyau, arziki na halal da suka samu da gumin goshinsu, ba su cuci wani ba, ba su damfari wani ba, ba su zalunci kowa ba. Wannan ayar ta ƙunshi wannan. Allah shine mai fiyayye mai azurtawa. Shine malam yake cewa qad waqa'a kama akhbara. Kamar yadda Allah ya ba da labarin nan haka abin ya faru. Allah ya azurta su. Fa innal muhajirin as-sabiqina, masu hijira daga cikin sahabban nan mu'minai musulmai na farko, taraku diyarahum wa abna'ahum wa amwalahum, sun bar gidajensu, sun bar ƴaƴansu, sun bar dukiyoyinsu, nusratan lidinillah, dan su taimaki addinin Allah. Falam yalbathu illa yasiran, ba a daɗe ba, hatta fataha Allahu alaihimul bilad, sai gashi Allah ya buɗe musu garuruwa. Waɗanda ma suka zanto ba su samu dukiyar nan take ba, da aka yi fathu aka samu wa maganima kathiratan ta'khudunaha da Allah ya faɗa, aka samu fathu Khaybar, aka samu abin nan yaƙin Hunain da aka yi, Hawazin da sauransu, sai gashi an samu maɗuɗiyar dukiya. Annabi ya Taraba wa abin nan, ya Taraba wa sahabbansa, ya Taraba wa sahabbansa. A da can in ana sallah, saboda kayan da yake jikinsu duk sun yayyage, ake sa wa mata doka cewa in an yi ruku'u kar su dago sai maza sun ɗago, an yi sujada kar su ɗago sai maza sun ɗago, saboda kayan jike jikinsu duk sun yayyage, ba sa iya samun abin da zai suturce al'aurarsu ma saboda talauci. Amma sai gashi dukiya ta samu daga fathu Khaybar, daga lokacin dukiya ta yalwatu a mai garin Madina. To kaga wannan alkawari ne Allah ya cika musu, la yarzuqannahumullahu rizqan hasana. Shine malai ce wa makkanahum min al-ibad, Allah ya ba su iko suka samu kafuwa, suka samu mulkin garuruwa da yawa. Fajtabu min amwaliha ma kanu bihi min aghna an-nas, suka samu maɗuɗiyar dukiya wadda ta mai da su daga cikin mawadata. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Salman al-Farisi radiyallahu anhu, yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ribatu yawmin wa laylatin khairun min siyami shahrin wa qiyamihi, wa in mata jara alaihi amaluhu alladhi kana ya'maluhu wa ujriya alaihi rizquhu wa amina al-fattan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yin ribatu, wato daku akan iyaka ta musulmi, akan iyakar garuruwan musulmi, sai je yayi dako a can saboda ya bawa ƙasar musulmi kariya na yini ɗaya da dare ɗaya. Annabi ya ce khairun min siyami shahrin wa qiyamihi, ya fi ladan mutum yayi wata ɗaya na azumi, yayi wata ɗaya na qiyamul layli. Ya je yayi yini ɗaya da dare ɗaya akan iyaka yana gadin ƙasar musulmi, kada mahara, kada makiya su kawo farmaki.
Wannan yini ɗaya da dare ɗaya da zai yi ya fi yayi azumin wata guda ɗaya cur, kwanaki 30 ko 29, ko yayi kwana 30 ko 29 yana ƙiyamun laili. Annabi ya ce wa in mata jara alaihi amaluhu alladhi kana ya'malu. In ya mutu kuma duk wani aikin da yake gudanarwa na kirki a rayuwarsa sai a ci gaba da bashi ladansa, ci gaba da biyan shi fansho ko ya mutu. Wa ujriya alaihi rizquhu, arzikinsa ma a ci gaba da gudanar masa da shi. Wa aminal fattan, kuma ba shi ba maganar mai fitinar kabari, ba shi ba maganar fitina ta kabari. Allah ce wa inna Allah lahuwa khairur raziqin, kuma lalle Allah shine fiyayyen mai azurtawa, shine fiyayyen wanda yake azurta bayinsa da zai ba su daga falalarsa. Allah subhanahu wata'ala kasancewarsa fiyayyen mai azurtawa yakan ba wa kowa arzikinsa, ya ba wa mutumin kirki, ya ba wa mutumin banza, ya ba wa alfajir wanda yake fajiri ma zai ba shi arziki. To ina ga wanda ya hijira a dalilinsa ya bar duk abin da ya mallaka, a dalilinsa ya bar gidansa, ya bar dukiyarsa, ya bar kasuwarsa, ya fita tsira da addininsa da taimakawa addininsa. Babu shakka shine ya fi cancanta masu azurtawa. Wannan mufadala ɗin fiyayyen masu azurtawa ba yana nufin cewa akwai wani mai ba da arziki ba bayan Allah. Dan Allah shine ar-razzaqul haqiqi, shine mai azurtawa na haƙiƙa, kamar da Allah ce inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Shi kadai ne, huwa damirul fasl lidalalati ala al-hasr, shi kadai ne mai azurtawa. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, babu wani mai tafiya a bayan ƙasa face arzikinta yana wajen Allah. Ubangiji subhanahu wataala arzikin kowa yana gurinsa. To amma akan iya danganta ma wani a ce a wane ya azurtar da wane, ko wane ya yi ma wane tagomashin arziki bi itibari sababiyya, in ya zanto shine sanadiyya, sai a ce warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ce warzuquhum fiha, ko azurta su, ku ciyar da su daga wannan. Kaga ka jingina arzurtawa zuwa ga su waɗannan da suke kula da dukiyar marayu. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wanda aka yi wa haihuwa su kuma su ciyar da iyayen ‘ya'yansu da suka haifa musu, su kuma tufatar da su. Kaga rizquhunna aka jingina arzikin a zuwa gare su. Babu shakka arzikin Allah, falala arzikin Allah subhanahu wataala ga bayansa, fifikon tsakaninta da falalar wani ya baka wani abu na arziki na goma goma ta arziki, tazarar da take tsakanin mahalicci da mahaluki. An kuwa san cewa tazara ce wacce take ba ƙanƙanuwa ba, tazarar da take tsakanin sifar mahalicci alkhaliqu da kuma sifar makhluq, alkhaliqu da kuma almakhluq. Kamar a ce Allah subhanahu wata'ala alimun ne, sannan a ce wani ma alimun ne, fawqa kulli dhi ilmin alim. A ce ga mai ilimi, Allah ma mai ilimi ne, a ce wani ma mai ilimi ne. Duka sifofin ilimi ne aka danganta ma waɗanda aka danganta wa Allah, aka danganta ma wani Allah. Amma dai daga ji ka san tazarar da take tsakanin ilimin Allah da ilimin wani mahaluki, abun baya ya fi ƙarfin kwatance. Ko dai an yi kwatance sai dai a yi don a matso maka da surar, a matso maka da hoton, amma abin ya fi haka zurfi nesa ba kusa ba. Kamar yadda Al-Khadir ya gaya wa Annabi Musa lokacin da suna tafiya gindin wato teku ko kogi, wani tsuntsu ya sauka bakin kogin ya ɗan tsatsagi ruwa ya tashi. To shine Khadir yake cewa Annabi Musa alaihi salam, kaga abin nan ta tsakanin ilimina da iliminka da kuma ilimin Allah, kamar irin abin da ɗan tsuntsun da ne ya tsatsaga a cikin wannan tekun ya tashi.
Wato a ɗan abin da muke da shi, kaga su waɗannan annabawa ne ma, waɗanda cikin ulul azmi na rusul, wanda ma annabi ne, amma ilimin da muke da shi bai wuce wato ɗan tsagan nan da tsuntsun nan yayi a cikin wannan kogin ya tashi ba. Cewa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ilimin da aka baku ɗan kaɗan ne. Duk wannan hauma hauma da ɗan adam yake yi da hura hanci nuna isa, yana ganin yanzu ya fi ƙarfin komai saboda ya taka wani abu na ilimi. Allah ce ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan. To shine Allah subhanahu wata'ala ce la yudkhilannahum mudkhalan yardawnahu. Kuma lalle tabbas Allah zai shigar da waɗannan muhajirina fi sabilillah alladhina qutilu aw matu, Allah ce zai shigar da su mudkhalan, mashiga, wata mashiga yardawnahu da za su yarda da ita. Wannan mashiga ita ce aljanna. Za su yarda da wannan gida na aljanna, la yabghuna anha hiwala, ba sa buƙatar canji. Duk wani abu da Allah zai azurta mutum da shi sai ga yana son canji, amma ban da gidan aljanna. Wanda duk ya shige shi to zai ga baya buƙatar canji. Allah zai shigar da su wannan mashiga sakamakon fitar da suka yi daga gidaddajinsu, suka bar ƙasashensu, suka zo suka yi wo hijira don Allah. To Allah shi kuma zai shigar da su gida na karamci saboda baƙinsa ne, saboda baƙinsa ne. Yasa ya ce mudkhalan yardawnahu, zai shigar da su gidan da ko mashigar da za su yarda da ita, za su ji tayi musu, saboda sun baro gidajensu, to shi kuma shi zai karɓi baƙuncinsu, haka zai karrama su da gidan aljanna. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara al-mudkhal anan da cewa aljanna ake nufi, ana nufin aljanna. Ibnu Jarir tabari da al-Wahidi da Ibnu Kathir da wasu daga cikin magabata kamar as-Suddi sun fassara mudkhalan da cewa aljanna ake nufi, zai shigar da su aljanna. Mudkhalan imma ya zama masdar ne mimi, ya zama la yudkhilannahum mudkhalan ay idkhalan yardawnahu, zai shigar da su shigarwar da za su yarda da ita. Ma'ana za a shigar da su cikin karramawa da girmamawa da hutu ba tare da wahala ba, ba za su sha wahala ba in sun zo shiga aljanna, za su shiga cikin sauƙi da farin ciki da girmamawa. Ko kuma ya zama mudkhalan, ya zama ismu makan ne, ma'ana zai shigar da su makanan yardawnahu, wani wurin da suka yarda da shi shine gidan aljanna da yake tattare da ni'imomi masu ɗimbin yawa, wanda ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin labarinsu ba, zuciya ba ta taɓa tunaninsu ba. Kamar yadda Allah ce fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. A cikin wata rayuwa yardadda, wato yariwar da zai yarda da ita. Radiya ismul fa'il ne bi ma'ana maf'ul, ay mardiya, rayuwar da zai ji tayi masa a cikin wata aljanna madaukakiya. Da gidajen aljanna gidajen bene ne wani kan wani, fi ghurfatin aminin, gidajen bene ne. Sannan qutufuha daniya, ‘ya'yan itatuwan ta dab da dab suke, wato yana tsaye zai tsinko, yana tsugune zai tsinko, yana zaune zai tsinko, yana kishingide zai tsinko su, yana kwance ma zai tsinko su.
Allah.
Saboda babu maganar wahala, babu maganar ya tashi ya hau, ya je wajen hawo ma ya faɗo, ko ya karta cikinsa, ko ya ce a taimaka masa, ko ya nemo kara ko wani abu. A'a, a duk yanayin da yake zai tsinko ‘ya'yan itatuwan gidan aljanna. Shine ma'ana qutufuha daniya, ‘ya'yan itatuwan ta dab da dab suke. Allah ce kulu washrabu hani'an, ku ci ku sha kuna cike da farin ciki, bima aslaftum, saboda ayyukan da kuka yi a baya, fil ayyamil khaliya, a kwanakin duniya da suka wuce. Al'allamatu Sa'idi a tafsirinsa ya tafi zuwa ga fassara wannan la yudkhilannahum mudkhalan yardawnahu Zai shigar da shi mashigar da za su yarda da ita. Ya tafi kan cewa a nan ana nufin tunda rizqan hasanan ya fassara shi da gidan aljanna da arziki na halal, to mudkhalan yardawnahu ce to wannan kuma ana nufin wato ƙasashe da Allah subhanahu wataala zai ba su, za su ci su da yaƙi, ƙasashen da za su buɗe, musamman ma garin Makka, inda daga nan ne aka koro su, to za su zo su shige shi cikin halin yarda da farin ciki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shige shi, ya shiga garin Makka ba wani jini da aka zubar, salin alin, duk wannan artabu da ta taburza da aka sha, sai gashi sun zo sun shige su cikin ruwan sanyi. Nabi bai ce ka a taɓa kowa, duk irin abin da suka yi sahabbai, Annabi ce kar ku taɓa su, duk wanda ya shiga gidansa ya rufe, ku ƙyale shi, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ku rabu da shi, duk wanda ya shiga Ka'aba kar ku taɓa shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga yana mai kaskantar da kansa, ya sunkuyar da kansa akan abin hawansa, da ya nuna maka tawalu'u, bai shiga da izza ba. Ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yaf'alun. Ba haka yi ba, ya shiga ne da tawalu'u, domin ya san cewa wannan wani abu ne daga Allah, ba yinsa ba ne, ba iyawarsa bace, ba ƙarfinsa ba ne, ba ƙarfin sahabbansa ba ne, wannan wani ta nasara ce daga Allah. Gashi yau ya komo garinsa da aka rarake shi da sahabbansa, aka fitar da su da ƙarfi, aka hana su shigowa ma su yi ibada. Gashi yau ya shigo a matsayin sai abin da ya faɗa. Aka taro masa duk wanda manya-manyan wanda suka cutar da shi, da shi da sahabbansa, ce me kuke tsammanin zan yi muku? Sun san wane ne ma'aiki sallallahu alaihi
wasallam.
Suka ce alkhairi, ya mai karamci, dan mai karamci, dan mai karamci, ce alkhairi. Annabi ya ce izhabu fa antum tulaqa la tathriba alaikum al-yawm. Tafi, kowa yana da yancin sa a yau, babu zargi, kada wani ya sake zargi wani. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da afuwa, al'afu inda al-maqdira, lokacin da zai iya ramuwa a lokacin yake nuna afuwarsa. Mukan yi afuwa bayan abu ya fi ƙarfin, bayan mun buga mun dage mun to shikenan na yafi. A'a, shi sai lokacin da zai iya ramuwar sannan zai ce to ya yafi maka. To saboda haka shi as-Sa'idi yana ganin wannan la yudkhilannahum mudkhalan yardawnahu alkawari ne Allah yake musu cewa zai maida su Makka, kamar faɗar Allah innal ladhi farada alayka alquran laradduka ila ma'ad. Wannan da ya saukar maka alqur'ani to zai maida kai makomarka, wato inda aka haife ka shine Makka. Saboda haka kuma suka samu wannan, ko kuma arzikin lahira wanda zai ɗauki magana shiga aljanna, za shiga aljanna, sai zanto ita ma wannan ayar kamar ayar farko, kamar gabar farko, la yarzuqannahum Allahu rizqan hasanan, muka ce arzikin duniya da lahira. To nan ma la yudkhilannahum mudkhalan yardawnahu, shi ma mashigar duniya da ta lahira. Zama ana nufin mashigar duniya inda Allah subhanahu wataala zai mai da su ƙasashen su da aka yi koro su, kuma sannan zai ba su wasu ƙasashe masu cinye su da yaki, sannan kuma zai shigar da su gidan aljanna a lahira. Yace to duka lafazin zai iya ɗaukan waɗannan ma'anonin gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya musu alkawarin mayar musu da dukiyarsu da suka rasa a sanadiyar hijira, sannan kuma ya ƙara musu fiye da wanda ma suke da ita a da. Sannan kuma a lahira ya ba su dukiyar, ya ba su arzikin da ba su taɓa tunaninsa ba. Sannan gidajensu da suka rasa, Allah zai mai da su gidajensu, sannan kuma ya ƙara musu da wasu, sannan kuma a lahira ya shigar da su gidajen aljanna. Haka duk ayar da za ta ɗauki waɗannan ma'anonin duka. Shi yasa ya ce fala mani min iradatil jami', zai yi duka waɗannan ma'anonin Ubangiji yana nufin su. Wa inna Allaha la'alimun halim, lalle Allah, inna Allaha la'alimun, masani ne, masani ne da komai. Daga cikin abin da Allah ya kewaye da saninsa, ya san niyyar shi mai hijirar, da mai jihadin fi sabilillah. Ya san wanda yayi ya cancanci wannan sakamako da kuma wanda ba dan Allah yayi ba. Hakanan kuma ya san irin wahalhalun da suka sha a baya lokacin da suka baro gidajensu da dukiyoyinsu suka yi hijira, kuma halimun, mai haƙuri ne, mai haƙuri da su ne, kuma zai musu sakamako akan wannan haƙurin nasu, kuma yana haƙuri da su akan duk abin da za su yi na saɓa masa, zai yafe musu idan suka nemi gafararsa, zai kuma kawar da kai daga abin da za su yi bisa rashin sani. Wannan duk yana daga cikin haƙurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Zai ci gaba da ba su arziki da ba su falalarsa ko da kuwa suna saba masa, ko da suna saba masa ba zai yanke musu daga abin da ya saba ba su ba. Sannan Allah ya ci gaba da cewa:
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
Zalika, wannan sakamako da aka ambata ya tabbata ne wa man aqaba bimithli ma uqiba bihi, kuma duk wanda yayi uquba, wa man yayi uquba bimithli ma uqiba bihi, da misalin da kwatankwacin abin da aka yi masa uquba da shi, thumma bughiya alayhi, sannan aka yi masa ta'addanci ga yansuran Allah, lalle tabbas Allah zai taimake shi. Inna Allah la'afuwun ghafur, kuma lalle Allah mai afuwa ne mai gafara. Bayan Allah subhanahu wataala ya ambaci sakamakon waɗanda suka yi hijira, ko wanda ya yi hijira aka kashe shi ko ya mutu fi sabilillah, Allah ya ce zai taimaka masa, zai ba shi arziki mai kyau, kuma zai shigar da shi gidan aljanna. To sai kuma Allah subhanahu wataala a nan cewa to kuma Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale wanda aka zalunta ba tare da ya taimake shi ba. In dai an zalunci mutum, to Allah yana tare da shi, kuma sai taimakon Allah ya kasance a tare da shi. Allah ce zalika, wannan khabar ne li mubtada'in mahzuf, ay al'amru, al'amarin shine kamar yadda muka baka, haka abin yake kamar yadda muka faɗa, alkawarin nan da muka yi haka yake tabbatacce. Wa man aqaba bimithli ma uqiba bihi, duk wanda yayi uquba da kwatankwacin irin abin da aka yi masa uquba da shi, wato yayi ramuwa kwatankwacin irin yadda aka yi masa ba tare da wuce iyaka ba, ba tare da ƙari ba, summa bughiya alaihi, sannan kuma zaluntarsa aka kuma dawowa aka cutar da shi, Allah ce la yansurannahu Allah, lalle Allah zai taimake shi. Wannan rantsuwa ce, ai wallahi la yansurannahu Allah. Kaga a nan ramuwar da ya uquba, su kuma waɗancan da suka yi abin da suka yi, su ma suna zaton uquba suka yi wa mutumin nan, suna ganin cewa ya saba wa addininsu, ya bar al'adunsu, ya bar bautar gumakansu, saboda haka aka kirawo abin da suka yi masa da uquba, shi ma kuma aka kira nashi uquba. Kiran nasa uquba ba zai ba da mamaki ba, tunda daman wanda yayi laifi shi ake wa uquba, shi kuma shi aka yi wa laifi, saboda haka in ya rama za a ce uquba ce ga wanda ya masa laifi. Amma shi dan me aka kirawo abin da aka yi masa da suna uquba? To fuskar kiran abin da yasa aka kira nashi da suna uquba, su waɗanda suke masa wannan cutarwar a gurin su uquba ce. Abinda Laraba suke nufi da uquba horo. Horo shine uquba. Ayi abu ayi maka uquba, ma'ana ayi maka horo akan laifin da kai. To shi aka cutar, kaga in ya rama shine yayi horo, amma shi da aka cutar me yayi za a hora shi? To shine malamai suka ce su a garin su su ma horo suke masa. Saboda me? Saboda ya bar addinin su, ya bar gumakansu, ya bar wani addini na kaɗai ta Allah, don haka ya cancanci a hora shi. Saboda haka sai Allah ya kirawo abin duka Uquba, wannan uquba ta haƙiƙa, waccan kuma uquba ta jabu. Kamar yadda Allah ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna mummuna irinta, sakamakon mummuna mummuna irinsa. Kai da aka yi wa ba daidai ba, tabbas an maka mummuna, amma in ka rama kai ba mummuna kai ba, amma sai Allah ya kirawo ramuwarka da mummuna. Ka ce saboda me? Saboda shi wanda kai wa abin ai zai munana masa, zai munana ma wanda karama a kansa. To saboda kaga a wajensa shi mummuna ce, ko da kai a wajenka abu ne mai kyau an maka ne karama, ba ka yi mummunan aiki ba, amma shi wanda kai wa zai riƙa ganin kayi masa mummuna. To shi yasa sai aka kira wata mummuna din min babil mushakala, wanda ake cewa mushakala a larabci. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, kamar ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Wanda ya muku ta'addanci ku yi masa ta'addanci kamar yadda ya muku. Kaga nashi ta'addanci ne tunda ba bisa haƙƙi yayi ba, amma kai da kaje ka kare kanka ko karama abin da ya maka, kai naka ba a kira shi ta'addanci ba, amma sai Allah ya kira shi ta'addanci saboda shi ma cewa zai yan ta'adda sun zo mana. Yanzu wanda yake ta'addanci shi ma aka far masa, shi ma wanda suka far masa sai zai yan ta'adda, shi ma an far masa, wasu yan ta'adda sun far masa. Saboda haka tunda shi ta'addanci to kai ma kai masa ta'addanci irin ta'addancinsa. Wannan shi ne ake kira babin muqabala ko kuma mushakala a lugar larabci. A lokaci yayi za mu tsaya anan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.